يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wadda ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, kawo mu wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi sarkin ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a, nan ƙofar Gayan cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya. Mun ci gaba da darasi cikin wannan hamshaƙiyar littafi ta Tarbiyatul Aulad fi Dau'i Kitabi wa Sunna na Abdulsalam bin Abdullahi Suleiman, alkhairin Allah ya kai masa, wanda muke karanta rana irin ta yau. Yau ma gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu ya tsaya a gaba na biyar, shine fadlu tarbiyatul banati fil Islam, falalan tarbiyyar ya mace a gidan musulunci. Kuma mun ji mafi girman falalan shine duk wanda Allah ya bashi ya mace, kyauta tarbiyyar ta, bai wulakanta ta ba, bai fifitar da namiji a kanta ba, to zai makwabtaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gidan aljanna. Wannan kada ya isa kowa ya ribaci wannan dama, musamman wanda Allah ya bashi ‘ya'ya mata. Duk wannan ana kyamatar maka da ɗabi'u ne na jahiliya, wanda su kuma ‘ya'ya mata ɗin ba samu wannan gatan ba, balma ƙasƙantar da su aka yi da wulakanta su. Allah ya tsare mu. To za mu shiga gaba ta shida a yau Alhamis, 15 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1446. Mala ya ce al'adhani fi udhunil maulud. Gaba ta shida shine kiran sallah a cikin kunnin wanda aka haifa. Jariri yana daga cikin tarbiyya ko abin da tarbiyya yake inganta da shi. Da zaran an haifan maka jariri, to amma a yi mishi kiran sallah a cikin kunninsa. Kaga wannan ashe yana nuna maka duk wani ɗa namiji ya kamata ce ya iya kiran sallah don irin wannan. Kuma wannan yana nuna maka duk wani ɗa namiji ya kamata ya je makaranta, domin gaba ɗaya auratayya yana tafiya ne ƙarƙashin ilimi. Amma abin baƙin ciki, yau ma'aurata da masu shirin yi duka an ƙaurace ma makaranta.
Waɗannan fawa'id duk ba a san su ba. Shi yasa ƴaƴaye da suke zuwa du'ufa ɗalib wal matlub. ‘Ya'yan na nema wurin iyayen ba su da shi, iyayen su ma suna nema a wurin ‘ya'yan su ma ba su da shi. Domin inda jahilci to ba inda za ka sa ƙafanka, ba inda balle ka zauna. Kun gane wannan da kyau ko? Ya ce wa mina sunanin lati yanbaghi lil muslim an ya'mala biha, yana daga cikin sunnonin da ya kamata ga musulmi ya aiki da ita yayin da aka haifa masa ɗa. Al'adhani fi udhun maulud shine kiran sallah a kunnun wanda aka haifa, ma'ana kunnin jariri ko jaririya. An Abi Rafi ya ce an karɓo daga baban Rafi, an abihi daga babansa radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yadda gaba ɗaya, shi Rafi ɗin da babansa. Ƙala ya ce ra'aitu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam azana fi udhun Hassan bin Ali hina waladtuhu Fadimatu bis salati. Ya ce na ga manzan Allah bira da aminci Allah sabata gare shi da idona, azana fi uzun Hassan bin Ali, ya yi kiran sallah a kunnen Hassan dan Ali, hina walattuhu Fatimatu bis salat, yayin da Fatimatu mahaifiyarsa Fatima ta haife shi, manzan Allah sai ya masa kiran sallah irin wanda ake yi ko irin wanda ladan ya mana yanzu. Ba mu sallar nan ba sai da ya kira sallah. Irin wanda za a yi da azuhur da la'asar da magariba da isha ba ta canza ba. Bambanci kawai shi daga gamawa ba sallan za a yi ba, amma yadda lafuzan kiran sallah yake da kalmomin da ke cikin kiran sallah da jimlolin da ya kunsa irinsa ake yi. Kila mun gano wannan da kyau. Ya ce rawahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ya rawaito na hadisi. Abu Dawuda ya fitar da shi a mujalladi ta 5 shafi ta 51. Turmuzi ma ya fitar da wannan hadisi a hadisi na 14 zuwa na 15. Imam Ahmad ya fitar da shi fi Musnad mujalladi ta 39 shafi na 297. Kenan wannan yana nuna mahimmanci na sanda aka haifa mutum jariri ya masa kiran sallah. Qala Nawawi rahimahullahu, Imamu Nawawi Allah ya masa rahama ya ce, qala ya ce jama'atun min ashabina yustahabbu an yu'zana fi uznihi al-yumna. Imamu Nawawi ya ce jama'a sun faɗa a cikin sahabbanmu cewa yustahabbu an so an yi uzana fi uznihi al-yumna, an so ne in za a yi kiran sallah to a yi majariri a kunninsa ta dama. Kila mun gano wannan da kyau, a kunninsa ta dama. Wa yuqimu, ya ce wa yuqimu fi udhnihi al-yusra, sannan a yi masa iqama a kunninsa ta hagu. Malamai suka ce hikiman wannan shine daga zuwansa ya zamo cewa fidirin da ya zubo a kansa na kullu mauludin yulad ala fidratil islam, dukkan abin haihuwa yana zuwa ne akan fidira da tsari na musulunci. Ɗin nan haka aka zubo mu. In kaga ka sauka ba musuluncin kake yi ba, to daga baya ne. In kaga ka sauka Wasu abubuwa na Islam kana kyamansu, to daga baya ne ruwa baya tsami banza, sai bango ya tsage, ko dai ya zama iyaye kamar yadda maza Allah ya faɗa hadisin, fa abawahu yuhawidanihi aw yunasrani. Iyaye ne suke maishe shi ba Yahude ko ba Nasari, ya zama gaba ɗaya sun karkatar ma Allah da fidiran da ya zubo halittarsa, don su zai fara gani ai ko su ne makarantar fari, sai zama su gaba ɗaya ba wannan ba ne ba. Tun da ya zo ta haife shi, yana farkawa daga bacci, tana ɗaga shi yana kuka, ko ya farka da kuka, ta farka da kuka, tana zuwa kawai ta ɗauke shi sai ta ɗaga shi tana shi ya shiga kunninsa. Maimakon daga farkawa ta je ta mai azkar, kaga ta karkatar da shi, ko ba haka ba ne ba? Kuma wallahi wannan iskan kunnin shi zai shiga, da shi zai taso. Kila mun fahimta. Ta yi mai ba ta yayi mata ba daidai ba, kila ya tsulla mata fitsari ko bayan gida, tana zuwa ta gani ta ce tir, kuma abin da za ka yi mun kenan, baka dai kyauta ba. Shi kenan, shi ma ta sake karkatar da shi, ta ce mishi tir. Sai ya zama albarkan da ya kamata ya samu ya ragu. Idan kwanciya bacci ne haka, duk ba irin wa'ina yake ji ba, kuma ya gama haddacewa kuma zai taso da shi. Ai dukkanmu nan wasu abubuwa da muke faɗi ba zama da mu aka yi ba, da aka haife mu iyayenmu suka taskace mu suka koya mana ba, mun kuma taso da shi. Bakin uwa ne, kalmomin uwa ne, kalmomin uba ne, duk su ne. To kaga hanyar da za ta karkatar da fidira kenan. Idan shi ma uba ne haka, yaron tun da ya taso ya ga baka sallah, aka matsa mishi ya ce to baba ma baya yi. Ce mamaki ta matsa min, to baba ma baya yi. Ka kashe shi. Ya taso ya ganka da taba, ka ce siyo min taba, shikenan fidira ta warware. Ana nan shi ma sai ya rinka sha. A ina ya koya? Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim lamuqtaduna. Shikenan, duk wurin iyaye ake koyan waɗannan. Ya ji an ji shi yana auna zagi, maman ta koya mishi, ko baban ne yake ɗirmama uwan ya ce to an gama, shi ma yaron sai taso da shi. Ku dai gane mai nake so nuna mana tasirin abin da ya sa ya zamo za a yi kiran sallah a yi ikama, shine ƙara kunnin yaron ya fara jin ainihin tabbatar masa da musulunci. Hikima na biyu malamai suka ce shine ana gaya mishi kar ya miƙe ƙafa, ba ɗaukar lokaci za a yi a duniyan ba. Kwatankwacin kiran sallah da iƙama haka duniya take. Za ma ka ji har Bahaushe na cewa ko jinkiri zai ji iƙama. Haka ne ko ba haka ne ba? To daga kiran sallah zuwa iƙama ba ta wuce haka ba rayuwar duniya. Kuma duk wanda ya ɗauki duniya a haka zai huta wallahi. Abinda baka same ta ba, so mai da hankali nemi lahira kawai.
Duniya gaba ɗaya, misalan da Allah ke nuna mana, za ga wulakantacciya ce, karantacciya ce. Wadrib lahum mathal hayati dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ard fa asbaha hashiman tazaruhu riya wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Allah ce wadrib lahum, ije musu, mathal hayati duniya, ije musu, buga musu ainihin misalin rayuwar duniya, kama in anzalnahu minas sama'i, kamar ruwa ne wanda muka saukar da shi daga sama, fakhtalata bihi nabatul ard, sai cuɗanya da tsirran ƙasa. Ana nan, ana nan, ruwa ya zo, an zuba taki a gona. Kamar yanzu duka amfanin da ke kan ƙasa, wallahi ka bashi kwana 30 mai kyau, wallahi fa asbaha hashiman tazaruhu riya, za ga ya waye gari ya bushe. Kuma da ana tattare shi ana neman ruwa ya yi lif lif, yanzu kuma ana neman bushewar shi ne. An ta tattare shi, to kuma shi kenan yanzu za a yi sikirinin. Gina mun gano wannan da kyau. Ko kissa da malamai suke badawa, Annabi Musa ya ce ma Ubangiji subhanahu ta'ala, ya Ubangiji, halittanka kuma ka ƙona shi, ya Rab. Ubangiji ya ce ma Annabi Musa, ka je kai noma. An san wannan sai ran da ka kwashe amfani ka zo. Da ya noma ya kwashe amfani ya zo, sai Allah ya tambaye shi, ya Musa, ka kwashe amfani gaba ɗaya? Ya ce e. Ya ce to ai ka bar wani a gona. Ya ce wani ai karmami ne mara amfani. Ya ce to ai haka halitta na marasa amfani wanda ba su bi ni ba, makamashin wuta. Wanda suka bi ni su kuma fa su za a kwaso su, ko ba haka ba? A gatanta su, a kai su gida, a ije a wuri mai kyau, duk wani abin da zai shafe su wanda zai la'anta su ba mai ba su. Kun gane wannan da kyau ko? To haka rayuwar duniya take. Nan da wata ɗaya fa asbaha hashiman tazaruhu riya, iska gaba ɗaya yana daidaita shi. Taka duniya tun zuwanka a gaya maka ba za ka daɗe ba. Suttuna ne a saba'una. Nawa ne muka yi wayi gari da su a masallacin nan? In ka riƙe yatsanka za ka sha mamaki. Wanda duk a nan muke sahu da su, yau ba su. Nasu ta gama ƙarewa. To na kama ga yanan ta kunno ka. Sanda suke nan, ka je ka ɗauki hotonka a lokacin da suke nan da yanzu da ba su, ka rikide ka zama su kai ma. Ɗan mintoci ya kamata kawai a ce baka. To haka duniyar take. Taka ma'anin kiran sallan da iƙaman a nuna mishi rayuwar duniya ba ta wuce tsakanin kiran sallah da me da sallah ba kawai. An tashi, an tafi, an koma. Allah ya tsare mu. Qala Ibn Qayyim rahimahullahu, Ibn Qayyim al-Jawziyya Allah ya masa rahama, ya ce wa sirru ta'adhini, ya ce sirrin da ke cikin kiran sallah, wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. An yakuna awwalu ma yaqra'u sam'il insani kalimati, shine farkon abin da zai fara dukan zuciyan ainihin kunnin mutum, majiyan mutum. Kalimatihi shine kalmomin Allah, mutadammanatin likibriya rabb, wanda ta ƙunshi girman Ubangiji, Wa azmatihi, da ainihin kammamansa. Wa shahadatin lati awwal ma yadkhulu biha fil islam, sannan kuma da kalman shahada wanda ita ce farkon abin da ke sa mutum ya tabbata musulmi. Shine sirrin da ke ciki, ya zama kalman Allah ya fara shiga kunninka. Kila mun gane, kalman Allah, sannan kuma da kalman shahada wanda shine farkon shigan mutum musulunci. Fakana zalika kattalqini lahu sha'air islam inda duhuli ila duniya. Yace sai ya zama haka kaman ana ma mutum talqini ne, ana cewa faɗa, ana mai talqinin sha'air islam inda duhulihi ila duniya, yayin shigowarsa duniya kawai, kama ana laƙana masa ne, ana cewa yanzu ka shigo duniya, ko ba haka ba? To yanzu ga kuma kalmar musulunci, tauhidi. Wannan yana nuna mana mahimmancin tauhidi. Mutum da ya zo duniya a jaddada mashi ta. An halitta shi ne don tauhidin ai. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci jinsin mutane ba da aljannu ba sai don su bauta mini. To sannan daga zuwan shi duniyan kuma an ƙara jaddada mishi. To kuma da ita ake so ya rayu, ita ake so ya sani, ma'anan ake so ya tafi a kai, sai ya zauna lafiya. Fayil fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'malun, allazina amanu wa lam yalbisu imanuhum bi zulmin ulaika lahum al amnu wa hum muhtadun. Duk zaman lafiya da ka sani yana cikin kalmar ne, tsare ta. Da aka koma yanzu ba ta kanta ake ba. Ɗanka bai san wannan ba ko a jikinka. Me manufan halitta? Ya samu kuɗi a kan sheki. Menene sharuɗan kalmar shahada? Mecece shurut? Sai an haɗa za ta tsaya. Liman ga yana karanta su a juma'a, kuma wallahi sai an san su. Yara nawa suka sani? Iyaye nawa suka sani? Wani ma uba ke bakin ciki, yake shiga cikin damuwa, wai dan ɗan shi bai san wannan ba, ina ruwan shi ma? Tun mun fantsama ne yaran, abin da muke so shine mu nuna musu duniya kawai, nuna musu duniya kawai. Shi sa duniyan gayi nan azabtar da mu ne, wahala muke sha. Wallahi wahala ake sha. Man rabbuka wa man nabiyika wa ma dinika, ba su ne ba ga su. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin mai rasulan. Kun gan su? Ba su ne al usul thalatha ba? To je ka ka tara duk wani nau'i na jinsin mutane, sai ka sha mamaki. Ga ina a police station ana tsare su, a tambaye su shika-shikan musulunci su ce 25. Ga ina ana gani shika-shikan musulunci ce 25. Mazansu da matansu haka suka rayu. Iyayen ba tsaya sun koya musu ba, ba ta su ba ta shi ake yi ba. Kaga mutum zai biya kuɗin makaranta mai tsada, amma da ya zo islamiyya an sa mai ganda. Wallahi an sa mai ganda. Kudin islamiyya bai yi kashi 1 cikin 10, wallahi malam, bai kashi 1 cikin 10 abin da wani yake biya a boko ba. Amma talaucin shi da neman scholarship wai ya ƙare ne sai ya zo islamiyya, sai ya zo islamiyya nan yake nema. To ai garin ne sai a hankali. Mu ne fa da aka san ba za ka ci ba, mimma qalla minhum aw kafir, wallahi sai ka biya.
Ba za ka biya ba, to shi kenan ka je ka ije shi a gida. Wani ma haka ya taba gaya mu, wa an kori yaron shi, ya zo min jikin shi na rawa, to ai tunda kuka buɗe makaranta ai kuna yi dan Allah ne, kuma ai taimakon ku muka yi muka kawo yara. Ba ka ji taimakon mu ma yi. Ka ji ya faɗi gaskiya. Nan ana yi dan Allah ne, can ana yi dan shaidan ne. Allah yana gaya maka. Aka na wata kasu, ni ba ruwana. Kuma abin da nake kwamfiyarin kenan. Abin da nake kwamfiyarin kenan. Idan makarantar islamiyya ne, idan makarantar boko ne, din nisan da ya yi baya tunanin yawa yaran nisa, zai je ya kai shi ya biya kuɗi. Amma makarantar islamiyya ana buɗe ta aka ce gata ta yi nisa, sai ya ce wai ta yi nisa. To a abin da yake da alaƙa da duniya na yi muka yi rukuni. Idan ko aka ce yaron shi ya faɗi waye ka ranar baya bacci ko ne ku haka ne ko ba haka ne ba? In ko ya ci haka zai ta. Ka taɓa ganin uba ya zo yana cewa yaron shi ya ci jarabawan islamiyya ko oho? Wallahi ko oho, ya daɗe bai ci ba. Kaga ya sa a waya yana nuna, ka gani wallahi ya ci ƙur'ani, ya ci tauhidi, kaga har fiƙihu ya samu, can ta matse mashi. Amma an kaji ana faɗin ya samu kiredit kaza a wancan sasa ne. Allah ya ce muku bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Aha, Allah gwanin bayani ya ce kuna fifitar da duniya akan lahira. Lahira ita tafi alkhairi, tafi warzuwa. Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tazaruna al-akhirah. Allah ya ce a'a, tuhibbuna al-ajila, kuna son al-ajila mai gaggawa, wa tazaruna al-akhirah, sannan kuna barin kuma lahira. Shi dame ku. Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Wanda ya kasance yana neman al'ajila mai gaggawa duniya, ajjalna lahu fiha ma nasha'u, Allah ce za mu gaggauta bashi fiha a duniya ma nasha'u, abinda muke so ba abinda yake so ba, liman nuridu, ga wanda muka ga dama. Kuma ka bi ka gani ayoyin take kama mu a gama karatun kaf, cikin mutum 10 ka ga ɗaya ne zai tsaya yi karatun da kyau. A gani nan muna ganin su ba, kaga an kawo NCE ne, wani digiri ne, sai dai kwalin, amma ba mene ba abin. Yanzu abin da kai ta bi ka gani, wallahi sai a kawo mana, sai an zo an ɗora mutum a skeli, wallahi ka ga ba zai iya ba. Takaddan ne kawai, kaga duniyan kenan, ga takaddan amma ba abun, shaidan zur. Da za a ba shi aikin ma to haram yake ci, saboda ya ha'inci ma'aikata. Takaddan da ya nuna to jikinsa ba wannan abun, fa'idan da za a amfana da shi babu. Faƙir shehu la yuti. Kila mun gane. To kaga ma na sha'u liman nuridu kenan, ajjalna lahu fiha. A 10 mutum ɗaya za a iya samu, sannan kuma a mutum ɗayan shi ma da za a same shi sai kaga abin da yake samu kuma ba ta wadatar da shi ba. Abin da yake samu wallahi ba ta wadatar da shi ba. Yana tunanin yana ya samu aiki a local government, kullum damuwar shi yana kallon wanda yake state government ne.
Ai da za a je can za ta fi bullewa wallahi. Wallahi ku je ku tambayi masu neman duniyan jiya, yana samun aiki a local gamma, wallahi ta wadatar da shi. Ba za ka taɓa je na hange-hange ba. Rufin asiri sai ji ya samu kwanciyar hankali. Ku fara da inda muka fi wa yau, wanda galibi yan rufa iya kora su. Za ga a lokacin a inda suke sun wadata, kishi ma yake zuciyarsu. In sun nema aka ɗibo 'yan bana bakwai, duk sun gudu, wallahi sun gudun ma education sun koma set. A set ɗin ma yana nan yana haka, yana ware-ware, ya cilla ina federal government ko kuma ya mutu da baƙin ciki, yana ta sa rai, yana ta sa rai, abinda yake samu na bai gode ba, inda yake so ya je ba zai je ba. Kaji dan wuta a duniya, yana ta shan azaba, yana azabtar da kanshi. Wani kuma ya gama karatun ba aiki, ga ƙananan shekaru, ga ƙananan shekaru, ga kuma babban takarda, amma kuma ba aiki, sai tunani. Irin haka sai ya ga yau tunani na yau daban, na gobe daban. Wani ai ya kamata shi ma fa ya samu, bai samu ba. Wani ya kai wuri kaza, da yanzu shi ma ana fantamawa da shi, shi ma haka haka. Sai ga yana ta tsukewa, yana tafiya da doron zakara, ya kumashe haka. Shikenan sai kuma ciwon zuciya. Sai ka ji an ce kawai an wayi gari ya mutu. Ana zuwa mishi wanka, sai ka ga fuskan shi zai tafi lahira da bakin ciki, ya shiga damuwa. Ga ƙananan shekaru, ga me, ga babban kwali, amma ba a taɓa ba. Iyayen su kuma sun ɗauki tawakkalin duniya sun sa mashi, su ma su faɗa nan sai ana da Allah dai a ɗan neman musu haka, da an ga wani mai ƙyalli duka algafata malam. Wallahi tallahi da ka gina shi da addini, ka gina shi da wannan rayuwa, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna me fa saniyasruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fa saniyasruhu lil usra. Yasa ya ce fa ayyul fariqaini ahqqu bil amni in kuntum ta'lamuna alladhina amanu wa lam yalbithu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Jama'an gane wannan da kyau ko? Saboda haka mu gane haka din, shi yasa ya ce abin da ya sa hikima a kira masa sallah shine ya zamo cewa an masa talqinin sha'ail islam yayin zuwan shi duniya. Kama yulqinu kalimatu tauhid inda hurujihi minha, kaman yanda kuma ake lakkana mishi kalmar tauhidi yayin da zai bar duniya. Mutum yana cutan ajali, ana son a lakkana mishi, a lakkana mishi. Ana cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko ka ce gashi na kwance, ka ce wane, ka ce la ilaha illallah, za a iya cewa ya ce, ko za a talakana mashi ne. Suna cewa kafiri ne za a ce ya ce, saboda Abu Talib ai annabi ya ce qul la ilaha illallah, amma musulmi sai dai a yi alakana mishi. Wasu suka ce har musulmin ma, a yanzu da ake cewa ka ce, ba ana cewa ya shigo ba ne, ya me ya furta ne. Saka ji duka maganganun da ake kawowa shine in aka ce ya ce, kar ya ji zafin ciwo, ce ba zan ce ba, ko ba haka ba ne ba? Zuwan nan zafin ciwo ne, ko da ya ce dumaucewa ne. Algafta malam, ka ganta rabo ne. Ni wallahi a ɗan kai koman da muka yi da babanmu na fahimci mutum ya cika da kalmar shahada wallahi rabo ne. In jikin shi jikinsa yakan tashi, mata su talakana mashi suna ganin zai mutu ne.
Wallahi da mutuwan ta zo, ba wanda ya laƙana mishi, ba wanda ya laƙana mishi, haka kawai aka je na abin shi. Ya yi ya matsa, ya sake yi ya matsa, na ukun yana yi numfashin ƙarshe, ba wanda ya laƙana mashi. Saboda haka ni fahimta ta, wani abu ne kawai ka rayu akan tauhidin. In ka rayu akan tauhidin, kai ta bin Allah sau da ƙafa, sai ya buɗa maka hanya. Shine fa amma mana da wataka wa sadaqa mai bil husna fa saniyasruhu lil yusra. Sannan Allah zai yassare mishi lamarin shi ya zama mai sauƙi. Jama'a, kun gane wannan da kyau ko? Sanda mutum zai bar duniya ana son, domin man kana akhir kalamuhu la ilaha illa la dakhala aljanna. Wanda ya zamo ƙarshen maganarsa la ilaha illallah, shiga aljanna. Ni a bakin babanmu ma na ji fassaran wajen nan duka, sai da ya fassara su duka, kuma a nan kwar gidan. Wata rana haifan zai zo, shi ya fara wa'azi nan, ya ce duk wanda ƙarshen maganin shi ya zo kalmar shahada, ya ce ya shiga aljanna. Sai ce to wani kuma ba zai iya furtawa ba. Shi ne annabi ya gaya maka, man kana akhir ka man kana bi akhir kalamuhu la ilaha aljanna, ko ya ce a ba shi ba, wancan ruwayan cewa wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa la dakhala aljanna. Sai ce saboda wani zai iya furtawa, wani kuma ba zai iya mene ba furtawa ba, amma ya mutu a zuciyar shi tana me, tana nan. To ka mutu din da wannan shi ma dacewa ne, sai dai furtawan tafi falala. Idan mutum ya furta, ko ba haka ba, ana sa mashi rai, domin ina na kun bi zawahir. Wanda ma ya mutu ainihin bai furtan ba, ana sa masa rai. A'a, to kaga shedan ana maganan tauhidi ko me saboda haka? To ku ƙyale shi. Solan saman wane kuma din abun. To yanzu ni ban san yadda za mu yi da ku ba, kuma ba zan maimaita ba. Yawwa, in na zo yanzu ka da karatu na zan yi. Eh, a'a, ai ni ba sai na ƙara shi karatu na, kuma ba zan maimaita ba. Wanda suke nan su amfana. Ku tsaya magani. Solan wanne waye babban solan? Oh, ba wuta. Kun gane? Saboda haka sai ya ce menene? Ya ce wusul athar ta'zin, ya ce ga wayanda ba sa musanta ko ba sa kyamata saduwan tasirin kiran sallah ila qalbihi, zuciyan yaro, wa ta'thiruhu bihi, da tasirinsa da shi, wa in lam yash'ir ma'a ma fi zalika min, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani abin haihuwa lokacin da za a haife shi face sai shedan ya shafe shi. Shine sai ka ji jariri yayi ƙara. Manzon Allah ya ce illa Maryam wa ibnataha, sai dai Maryam da yarta. Eh, dai Maryam ko dawa da ɗanta Annabi Isa, su ne kawai. Amma duk wani abin haihuwa sai shedan ya shafe shi. To da an yi wannan kiran sallah kuma, to sai a kora shedan ɗin jama'a. Kaga ko dun wannan kawai fa'idan ya ci a me? Ya ci a kira sallah wannan kaɗai. Saboda haka iyaye, waɗannan abubuwa wasu an riga suna kanta, wasu kuma fa ba su zo kanta ba, ba su santa ba. To a kiyaye. Kuma abin da zai taimaka shine su iyaye mata ɗin a basu su rinka zuwa makaranta. Wallahi wallahi da yawa kuna kashe kanku ba ku sani ba. Ta irin wannan, ka bar matanka ka kimshe ta, ba ta zuwa makaranta, ba ta zuwa sanin Allah. To kaga sai ta haihu ba kanan ana ta jiranka. Haka ne ko ba haka ne ba? Ana ta jiranka. In ko ta iya fa, ta hutashe ka. Kuma ba inda wannan tsiya yanzu yi yawa irin yan izala. Yanzu sai ka zo makarantunmu, abin da ke ba mu mamaki, wallahi malam, nakan ce anya mun kusa mutuwa liman.
A to malam, gidajen wanda suke faɗa da mu yanzu suke auno mana yara. In ka zo tafsiri nan ana cika masallacin nan, amma abin da muke gani yana ba mu tsoro. Sai ka ga ga mata a jikin gida ko in kula, matan kuma yin izala ne, ko ya kula bai damu ba, amma za ga mata a nesa. Ai abin da nema maza satin nan kenan, in suka zo sai muna tafsiri kamar su kori matan suke ji. Wannan satin ya fi ta'azzara, sai yan ce bari in fara gyara musu zama. Kawai ina zuwa sai wani mutum sai ya keɓe ni ce, malam surutai fa ake ta yi, an ce wai kana karya alkawari, ka ce za ka tashi ƙarfe 10:30, yanzu kana kai 11. Na cewa nema alkawari? Ba wanda nema alkawarin zan tashi mai 10:30. An dai zo an ce min ana son ya zama a rage lokaci. Na ce to za mu yi bakin ƙoƙari mu yi 9:30 zuwa 10:30, amma asali ƙarfe 10 ne mu gama 11. Dalili kuma akwai 'yan nesa. Aka ce to a fara 8 a gama 9. Na ce 8 tana gida, ku ce kun haramta musu karatu. Ƙarfe 8 yaushe ta sallami baban yara, ta sallami yaran suka tafi ina? Makaranta. Sannan ta taso daga Babban Dodo, wata taso daga Amaru, wata taso daga Lokwas, wata ta taso daga Fage. Kila mun gane wannan da kyau, daga Fage fa wasu na tasowa. Kai wallahi billahi akwai masu tasowa daga Gwargwaji, akwai masu tasowa daga Fanwanki. Da muka sa 9:30, 10:30 suna ƙarukowa an tashi. To shikenan a rusa su, a sage musu gwiwa. Na ce shekara wurin 20 suna zuwa. Wallahi wallahi zan nuna maka matan da ga wurin zamanta wallahi sun kai shekara 20. Tunda mun fara tafsiri a nan, ku yi lissafi, a 20 bai da yawa. 2007 muka fara, 7 8, shekara nawa yanzu? 17. Ba ta fasa ba, ba ta kasa ba. Na ce sannan musulunci na inal musulmi na me wal muslimati. Sannan in kun zo ku kuma ku zauna mana, kuma ku ji.
Kawai ba, gaskiya ne.
Ku zauna kuma ku mene? Ku ji.
Tunda dai tafsiri ake yi.
Tunda ai karatu ne, karuwa ne, kuma ku ji. In suka fito ku yi me? Ku shiga. Na ce to ban ma wani alkawari ba, kuma bai kai wurin gaya muku, wallahi tallahi sai su kore ku ba kore su ba, domin su kun zo kun same su ne, wajensu ne, su wurinsu ne, su suka haifi juma'a, silansu ne, rayuwan wurin ne suka haifi juma'a. To kaga ba ta su ake yi ba, kuma waɗanda suke tsula tsiyansu kore su mata ne. To sai ka shiga makarantun. Wallahi akwai wanda ya kawo min yaran shekaru yau bai wuce kwaɓe a satin nan sun kai su 5 ko 6. Malam, lokacin da aka yi rigima anguwan nan suna daga cikin wanda suka zaƙe wurin faɗa da mu. Sai ce mu malam, iskanci ne na ga yana ƙaruwa. Ya ce kaga yaron nan? Ya ce wallahi ba raye-rayen maukibin da bai iya ba. Ya ce wallahi shine na ga za su tafi, za su lalace kawai. Shine na tattaro su nan inda nake zaune nan ya ije su, maza da mata. Ya kawo nan ne yake ganin na ga yadda ake auno mana yaran nasu ne kuma. Na ce to ka gani lalacewan cikinmu, wasu sai su raba ƙafa. Ko wanda yake gaya min shi ya buɗe makaranta ne wai saboda ni na ce sai an sa hijabi doko.
Shi kuma yanzu abin sha'awa ga 'yan Shi'a sun cika mai makaranta. Na ce ka ji sakare kai baka ku an fusa kuma aka ce. Ni yanzu damuwa na kalla, wallahi billahi ba ɗora min cewa sai ɗanka na kula da shi ba, ma an ɗora min nawa. Tun kana da hankali yanzu, ta yaya kake tunanin 'yan Shi'a da wasu 'yan ɗariƙa su riƙe 'ya'yansu? Shi yasa ba ma kwana, ba ma rufe aƙidan mu wallahi a makarantunmu. In ka ga ba mai maka ba, ka je ka kai inda za a kashe su. Ka je ka kai inda za a kashe su. Na rantse maka da Allah, ko Tijjani ya kawo min ɗan shi sai na koya mai izala, ba wai wani can daban ba. To irin waɗannan duka su ne fitintunan da suka shigo mu. Matanka ba ta zuwa makaranta, ɗanka bai zuwa makaranta, kai bai dame ka ba. Yasa ga nan kwama cala. Wani ya ce zai kwashe 'ya'yan shi ne ya kai barbelu, wai ya ban haushi. Na ce kai ha kai su sasa. Wallahi tallahi kai su sasa. Wallahi dakta ya kai su sasa. Can na fito ka bani haushi a ina? Ai tunda baka ɗauki nawa ka kai can ba, ka yi me? Ka ba kan kawo shi. Mun ga aya irin waɗannan, dole mu dawo mu shiga taitayin mu. Ƴan izala, matan ku ba sa zuwa makaranta, yasa ana samun matayenku da miyagun ɗabi'u. Wallahi malam, same su da sata, same su da ƙin sallah, a same su da cin amana, duk kuma sai da karatu za a samu wannan. Akwai wanda da aka yi mishi magana ya ce ita karatun ma ya yi mata yawa ne, ƙarshe kar ta je ta ƙara ɗauko nauyi ta yi aiki da wanda take da shi. Na ce to karatu bai ma annabi yawa ba, wa qur rabbi zidni. Da aka ce akamaltu lakum, kuma zai ce ya ce a ƙara mashi. Yana son ya cuce ta, yana son ya cuce ta. Shi yasa ku dawo kafa ma mazaje sharaɗi, cinta da shanta da barinta makaranta. Wani ya ce zai koyar da ita, ƙarya ne, kai ma baka koya ba. Kuma karatu tsakanin miji da mata yana samuwa ne? Kana farawa ta ce saboda Allah haka ne? Amma kai ka isa ta ce ma malam saboda Allah? Malam ko ƙarya yayi te me? Eh? Ya fi miji gaskiya. Ko ba haka bane ba? Saboda haka wallahi tasirin makaranta jama'a yana da yawa. Wani kuma ya ce to ai makarantar ne. Ce to menene aibin makaranta? To ai matan ne ba sa aiki da karatu. Na rantse maka da Allah, na rantse ma da Allah, da ba sa aiki da karatu da ta yanka ka. Haka ne ko ba haka ne ba? Wallahi da ta yanka ka. Ai ba sa aiki da karatu. Algafta malam, matan da wahayi ke sauka a ɗakinsu, su wannan ajizancin yana tare da su. Da manzan Allah da Nana Aisha, zo mu zauna, zo mu me? Sai na Abubakar ya zo ya zauna zai musu sulhu. Buɗan bakin Nana Aisha za ta yi magana, ka san ba za a bari Nana Aisha ba, ga manzan Allah zai yi magana, ta ce to a dai ji tsoron Allah a faɗi gaskiya. To Nana Aisha ta ce manzan Allah duk duniya tsoron Allah ko dai kai annabi. Sai kai kuma kai dan ta ce maka ji tsoron Allah, ya kin raina ni, baki da mutunci da ba. Allah ya baki da mutunci, karatun ki bai amfani ba. Na rantse maka da Allah, amfanin karatun kenan a nan take. Kamar yaze ne ka gane in dai mata ne haka suke. Saboda haka jama'a ku dawo ku shiga taitayinku. Mata a tsaya su je makaranta, ‘ya'ya a tsaya su je makaranta. Mu mukan faɗa daure kai su, ma mu dai a inda ka gan mu billahi lazi aqidan haka take, kuma ba mu kwana, kuma haka muke so yadda kake jin mu da kaifin nan, wallahi haka muke so duk wanda ya zauna da mu ya taso.
In kaga ba ka son ya taso da kaifi, je duk inda za shi. Wallahi za a bambance. Za a bambance aya da tsakuwa a irin wannan gurɓataccen yankin. In yaro bai taso da kaifi ba, ba ka sha mamaki ba. Ba nan da nan za su kwashe shi ba. Abdullahi Aƙida lokacin suna madaka ana rigiman mazan gudu. Yazo ya dinga bani shawara, ka san abubuwa yanzu wannan zafin naku yayi yawa, kaza kaza kaza. Na ji shi. Ashe Allah zai fitar mana da haƙƙinmu. Kawai sai ya dawo lokos da zama. Da daddare kawai ya ji irin yadda ake aman kafirci, lafazin kafirci kawai suke yi a wurin mauki, wurin maulidi da su bayi haka. Wallahi sai gashi a gidana aka ce na kwanta, ya ce a taso ni. Ina zo ya ce inna lillahi wa kai mutane angonku kafirai ne, kafirai ne, kafirai ne. Wannan kafirci haka kuke fama da shi. Ka je ka je haƙe shi mace sai da ya ɗauke ta anguwan. Kana ɗaki in kai wasa ba din Allah ya sa an tsaya su faɗa mu faɗa ba, kuma wallahi muna kai su ƙasa. Wannan maganan da ba ku kashe wannan abun ba, bai mutu ba, wallahi ƙuraratan zan faɗa. Sun san muna kai su ƙasa. Ka je ka bi duk inda ta yi mana tsauri yanzu, mata mana tsaurin yaran mu keta kusba suke su shiga da rawani da niƙabi. Amma a baya fa an samu wannan ba a sama ba. Yaran namu suna tafiya da izzansu, suna tafiya da 'yancinsu, amma a baya haka bai yiwu ba. To wannan izzan da kake gani ya taso da ita, ita ce aƙida. Amma ka ɗora shi a baibai sai ya raba ƙafa. Wannan masallacin juma'a muna kai shekara gurin 10 muna ƙoƙarin ai juma'an nan, wanda suke rusawa na jikinmu ne. Da na jikinmu ne faɗa akan juma'an nan. Shi yasa in na ga mutum ya zo yana rawan jiki sai mai dariya. Sai mutum yana kakkamewa, in ce na yi faɗa da kai. Wallahi na yi faɗa da kai, daɗin abin ban mutu ba, ina nan. Kuma na san duk kowa, na san sanda ya daidaitu. Na dawo juma'a ne da yara, kawai zan shiga gida sai na ga yara da na gidan nan da na gidan mun tari. Kai, ina kuka dawo? Wai sun dawo juma'a. Wata juma'a? Suka ce ga ta a makabata. Makabata eh, wallahi malam sai jiki na shiga rawa. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yaran mu za su rinka mene? Zuwa can. Ranan na tashi in je wurin wannan, in je wurin wannan, in je wurin wannan, in je wurin wannan. Na ƙarshe na gaya mai, wallahi ko da yaddanku ko ba yaddanku, wallahi in ba ku tsaya ba juma'a mai zuwa sai ni juma'a, duk abin da za a yi sai dai a yi. Sannan ne aka kira mitin, haka aka yi, aka kira mitin, aka fara tattaunawa. Ana zuwa wurin shugaba ya ce abin da ya sa ya masallacin Kwarbai kenan. Shi ma kawai ya waye gari kawai yaransu sai su je ga masallaci kwar gidan sarki. Shikenan sai su taso ba kyaman da kuka taso da shi. Daga haka sai maulidi, sai ganga. Haddan da muke da ita na safe a nan, baban so ba, marigayi baban so ba, kawai ya kira ni ya ce malam eh, wai haka za ku bar yaranmu yan ɗariƙa su kwashe da haddan safe safen nan? Me ya faru? Ya ce Shamsu na bari yana zuwa kuma na gan shi sun ba shi ganga. Ganga ya ce wallahi ganga tana na ɗaki na. Na yi magana kuma ya ce wa begen annabi ne. Kaga yin sun ɗora shi ya fi uban mene? Ya fi uban karatu. Ranar muka kira mitin a zauren baba mai rediyo, muka yi haddan su baki. Ya ce don Allah ku buɗe naku, wanda ya je ya kai musu ya kai musu, ba zai ce ba mu da shi ba. Shi ne duk aka ƙyanƙyashe duk su Malam Nuhu ta wannan hadda aka ƙyanƙyashe su. Malam Nuhu Ladan duk tana aka ƙyanƙyashe su. To lamura kawai mun koma muna neman a irin wannan yankin yaro bai taso da kaifi ba, me kake da mani? Autan su babanmu Isa ya je kai goro gidan makaranta. Yana zuwa ya yi sallama, salamu alaikum. Malam Mudi yana raye, ya ce wane ne? Wani mara kunya ne kuma zai mana sallama? Abin da ya saba sai dai a ce mai gafara dai a zo a zauna. Ya ce Isa ne, ya ce wani Isa, wani Isa.
Iso. Wani Isa ya ce na gidan yin izala, ya ce a'udhu billahi, bismillah, wa alaikum salam, wa alaikum salam, shigo, bismillah, me ke tafa da kai? Ya ce gora ne. Ya ce ina su malam, Allah ya kaza, Allah ya kaza, ka ce na gode. Yana jin an ce gidan yin izala, ya sauka ko bai sauka ba? Ya sauka. Abun bakin ciki, su kuma ba su ɓoye nasu, ba sa ɓoye nasu. Allah speaker kake ji yanzu. Wallahi yanzu makarantun nan nasu gayi na ana auno mana yaran, suna ciro su saboda ya ji yaran sun ɗauki activities sun dariƙa. An kawo mana wani yaro nan, wallahi malam, salatul fati a bakin shi, za ka yi mamaki. Kawai ya kai su, wai akwai makarantar da muke da ita a yankin nan, ko tsakanin azo da la'asar, in aka tashi azo sai an yi wazifa. Yaran za su taso da me? Da shi. Sai an yi wazifa, an sa farin kyalle. Ɗariƙa kawai ake auna ma yara. Kai kuma ka ɗauka ka je ka kai, an yaƙe ka baka sani ba. In baka san gari baka san daka, ka saurari daka. Mu wallahi muna da information ɗin makarantun da ke yankin. Wallahi mun san dalilin dasa su. A yaƙe mu ne. Ya za a yi ne a kawo da bashan a yankin? Ya za a rikita yankin? Saboda ana ganin wannan sunnan ta yi ƙarfi. Kun fahimci wannan da kyau ko? To sai Allah ya kawo mana hanyoyi kala-kala. Yanzu ga juma'a, sai ka fito da yawa za ku ga in ba ni nake da karatu ba, ina cikin gida, wallahi akwai abin da yake ban sha'awa. Ina fitowa sai kaga waɗanda baka zata ba sun zo juma'a. Malam, malam, wanda muka yi faɗa da su, sai ga na salamu alaikum, sannu malam, eh
Akwai wanda
Allah ya malam.
Akwai wanda na san shi, ya sani, an ba shi principal ne zaka baban shi. Wanda suke assasa wannan mokibin da ake kwamitin. Amma wallahi ya haɗu da shi musamman, na haɗu da shi kwanaki baya, ban yi sallah a nan ba. Sai yake ce ga shi ya zo, sai ce da Allah shi ma yana da bai sallah ba, sai ce da Allah ya so in tura mishi huɗuban da aka yi a masallaci.
Nana malam, sai ka fito ka ga da suna laɓewa a lungun gidana, wallahi yanzu haka za ga ɓaro-ɓaro, ba sa me, ba sa shayi.
Samu ya zo ba ne.
To kaga ƙwaya ɗaya kenan. Kuma wallahi da idan Allah bana ba mu mutuwa sai mun ƙara wata. Wallahi muna nan, ƙwaƙwalwar mu tana nan, ba da nisa nan ba wallahi za ku ƙara jin wata. Wannan ta yi kaɗan, wallahi wannan ta yi kaɗan, sai mun ƙara wata, mu ƙara wata. Yawwa, ya kamata a ce sosai kuwa tafi locus, tafi locus. Dan ma da mun ije lokaci ƙarfe 1n nan za ka sha mamaki. To dan wannan wucewan da ake yi, wasu sun gudu kaku, wasu sun gudu kaku. Wanda aka wannan da'awa mu ba mu da kamanta, mu wallahi akan ta aka san mu. Yawwa, shi yasa kai an raina ka sai su kai maka goron suna, sun raina ka. An magana ce izala irin na wani, ai kowa ya yi, kaga an zage ka, sun san kai dan banza ne a cikin mu. Allah ya tsare mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shugaban malamai kara.
Assalamu alaikum.